To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Daban ke tare da ku Universal gida gida baby nice taku lungu da sako cikin tukunya, cikin kwanuka, cikin botukai, ke ko ina ne jiran amarya ma an buɗa za a iya gani na cikin kicin sai ina musamman ga kunna gidan rediyon Dala. To ga na Allah ya ƙara kan domin ɗorawa akan bazawara mai guje-guje. Mun ji an dawo da aure kuma mijin baya nan, gashi yau zai dawo. An ce ta fara shirye-shiryen tararsa da dawowarsa, to sai gaban ta ya fara faɗuwa, ba mu san me zai ƙara aukuwa ba. Shin wai daga lokacin da zai dawo zuwa wannan lokacin da muka yi jigun muna sauraro mu ji me zaki ce, me ya ci gaba da faruwa?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
To sai na fara haɗa kaya da aka ce min yau zai dawo.
To.
Na haɗa kaya na magariba, dama ran nan zai dawo amma bai dawo da wuri ba, ni kuma da aka yi magariba kowa ya tafi sallah, da na haɗa kaya na sai tafiya.
Sai gudu.
Sai gudu.
Guje-guje ya tashi kenan.
Da na gudu sai na gudu can garin babanmu na Dosa, sai na tafi can gidan yayar babanmu. To tana da yarinya a ɗaki, 'ya'yanta ma biyu a ɗaki. Da wannan yayar ta wacce ake zance da ita, ita ma sannan an mata aure.
Mm. Mm.
Sai ita wannan babbar, sai na tafi can gidan babbar. Da na tai gidan babban na je na yi kwana 4 a can ba a san inda nake ba. Ita bata faɗa ba, bata faɗa wa mamar tasu ba, su ma ba a san an zazzo dai gurin baba mata ce ita ba ta da labari, ban zo mata ba.
To. Mm. Mm.
Bata san ma an yi ba.
Mm.
Aka koma nan gari ko ina an yi dai cikiya cikin garinmu, aka ce ba a ganni ba. Ina can to sai ranar ta ce gaskiya, sai mijin yake cewa wai to yake tambaya ta ya ce to ita wance ta san suna tana nan ne, an san tana nan ne? Sai ce a'a. Sai na ce ni ba inda na fara dosuwa da magariban nan da na zo da ishan nan kai, tun da lokacin da na taho kafin na zo ma ana kiran isha, ba na bin hanya in na taho, cikin gona nake bi saboda kan mu haɗu da ma da wani a ce an ganni a hanya.
Mm. Mm.
Sai na ce ai ni nan na dosa. Sai ta ce to bari ta je ta faɗa wance. Ta je ta faɗa mamarta, sai ta ce mu zo tare.
Mm.
Ina zuwa kafin na ƙarasa daman ta zaro muciya.
To.
Sai ta yi mana lale lale irin kamar ta karɓa, ashe ita da abin da ta taka. Ina zuwa ta ɗauki muciya ta rufa ni da duka.
Mm. Ita wa?
Ita yayar baba tamu ta kama duka na, da kyar mutan gidan suka ƙwace ni.
To.
Ta ce ai ba nan zan zo musu ba, in ce zan koma gidan mijin su ce ma bara tunda abin farko bai yi daɗi ba kuma yanzu na ƙarshe ne zai daɗi, ba zan ko na ce zan koma kuma yanzu in koma kuma in dawo musu, ai can zan tafi garinmu kan na ma je gurin babata na kai mata ɓacin rai tun daga nan ɗau hanya.
A yi rigingimu? Shi ne ai. Gaskiya.
To dama ita dai babata mu dai bata kai ta zafi ba, tunda na ga ta dake ni to ita ma na san in naje ko bata dake ni ba dai zan ci faɗa. Sai na fito.
Sai kika cije ki je.
Eh, sai na fito na zo na shiga wannan kwararo ina dai kuka kamar dai na yaro zai ƙura bolin yana kuka.
Mm.
To ni ma haka nan na kama kuka a titi. Na bi wannan titi ina kuka, na bi wannan, na dawo dai sai na samu guri na zauna ina kuka ina kuka har wajen 10 dare. Kowa ya zo sai a ce mun wace ce wannan, sai a ce haka dai muka ganta gurin. Sai wani malamin islamiyyan mu ne na dare sai ya ce, sai ya haska ne, sai ya ce wannan ai wance ce, ba an yi bikinta ba da ke ba garin mu ɗaya ba, kin ga shi dai ba a garin aka ɗaura aure ba, a can garin mu aka ɗaura.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce ai kamar an yi bikinta. Aka ce eh, in dai wance ce ko an yi auren ta. Shikenan sai ya ɗauke ni sai ya kai ni can gidan babata. Na ce ba zan shiga ba, in na je ma daga can nake koro ni za ta yi. Sai ya ce dai sai na shiga. Tana zo muna zuwa kuwa ta ce dan Allah wani ina ganin girman ka, dan Allah ka koma min da yarinyar nan ta je can mun yafe ta ba masu tunda dai ita zaman auren ne ba za ta yi ba. Shikenan ya zo ya ce to, na ce ka ƙyale ni, sai na ma na dage sai na tafi. Sai na ce marka ya ƙyale ni gurin babanmu wacce ta haife ni zan tafi.
Mm.
Na tafi sai ban tafi can ba, sai na samu wani gurin da zauna nan ma na kama kuka. To baba ta wata ta riƙe ni, abokin mijinta inda ita ma ta ɗan yi aure haka har garin su baba ta mu ta yi aure.
Mm. Mm.
To inda ma aka fara goya ni nan har ma na san ma kaina a lokacin a gidan. To abokinsa sai ya gani sai ya ce ai wance ce. Sai ya ɗauki ya kama hannuna haka muka tafi gidansu. Muka je mu gidansu nan sai da na kwan 8 a gidansa.
Mm. Nan ma.
Eh, yana da matan shi 3. Sai yana da budurwar ƴa ta bani kayan ta in saka. In ya dauɗa in cire ta bani wani in saka, haka dai sai na yi kwana 8.
A nan ma.
Eh, ina kwana a nan. Ya ce to ai sai na ce musu gashi gashi, ya ce mu je gurin babata, na ce in na je ba za ta bar ni ba. Sai ya ce to bari a tafi can garinmu a je a faɗo.
Mm.
Na ce kar ka je, idan aka je wannan ma gwanda ma baba ta kora na za ta yi, su ka ba su kore ni ba duka na za su yi.
Mm.
Sai ya ce to haka na za a je a wannan kawai a raba auren. Na ce to shikenan ma hakan ya fi ka ce musu kawai a raba auren. Shikenan muka tafi. Sai ya je ya faɗo, sai ga yaya dai da wannan dai babbar yaya ta ma a gidanmu, daman su ne suke zuwa ɗauka ta duk inda aka ce ga ni, su za su je su ɗauko ni.
Mm.
Suka zo suka ce a ɗauko ni, sai na ce kai musu jan kunne kar su dake ni. Ya ce to kar ku dake ta, ta ce ba kuna dukanta, ku daina dukanta, duka baya magani, ku dai bi ta a hankali.
Mm.
Shikenan aka maida ni can. Sai yaya sai ya samu wani irin haka mutane a gari, akwai wani malami zuwa ma dai ba ɗan garin ba ne ba, a shekaran ma ya zo gidan garin kai.
Mm.
Sai ya samo shi, sai ya ce ai wannan gaskiya ana sai kun tashi tsaye, ai abokan nema ne suka mata haka, suka hana ta zama wanda yake son ta ɗin nan.
Mm.
Bai faɗi suna ba, sai ya ce wani a cikin manemanta ne wani ya hana ta zama, an tashi tsaye. Shikenan sai ya ce amma yanzu zai mun magani, sai kwana 2 sai a ɗauke ni sai a raka ni can gidan mijin nawa, in Allah ya yarda ko zai ce in zo in tafi ba zan tafi ba.
Mm.
Ni kuwa da na ji haka to sai aka ce to ai matsalar ita tana tsallaka katanga tana guduwa ne komai dare, ita dare bai hana ta tafiya ba, rana ba ta hana ta tafiya ba. Ai sai ya ce ai to bari a samu wanka a saka mata. Aka je wanka, sai ma a can wajen garinmu ne, a can gaba da garinmu aka je gidan irin haka mai rufanai ɗin nan mara masu ɗaura mara hankali.
Wan me? Mm. Mm.
Sai aka je aka samu su guda biyu, aka ɗaura min da ƙafa da hannu.
Ankwa.
Aka ce to ai hannu kuma saboda ai za ka yi motsi, a dai ɗaura ƙafa, aka ɗaura ƙafa duk inda ta kai da gudun ta ai ba za ta iya tsincewa ba. Sai ya ce ku samu ma ɗakin da ba wanda yake shiga a rufe ta da makulli. Aka samu ɗakin da ake ajiya haka, sai dawa kayan amfanin dai babanmu, aka gyara gefe ɗaya, aka yi min shimfiɗa, aka saka ni a ciki, aka saka min eh a cikin ƙafa aka matse.
Mm. A wannan ankwa.
Sai da na kwana 2 ran da za a raka ni gidan mijin kenan.
Mm.
Ana isha sai aka sako ni aka ce in yi wanka. Ran da na tafi yin wankan na ta Asma'u na tsallake katanga.
Mm.
Sai gudu daga wanka, ai shi ne ma da ma na ji abin ma ba wasa.
Daga wanka?
Can garin ba inda aka haifi mahaifiyarmu nan na wuce.
Mm.
Can wajen wannan da nisa.
Mm. Da nisa kenan. Mm.
Sai da na je dai garin ana asalatu.
To amma da ya dama tun da wanka zaki a wane yanayin kika fita?
Ai da kayana na shiga.
Na gane.
Da kayana na shiga wankan.
Sai kika gudu.
Eh, tunda dai daman ba kaya a gidan, zuwa za a ɗauko min a can gidan mijin na a ɗauko min kayan da zan saka.
Mm. Mm.
Ba ma je an ɗauko ba.
Yanzu shi wancan malamin da aikin da ya tashi a zero kenan.
Ya tashi a zero a banza ma. Na gudu. Na je garin ana asalatu, na wuce wani gari suna kira da ƙafa.
Duk da ƙafa kika tafi? To.
A lokacin ma akwai haka kogi a tsakani. Na je ni sannan ruwa ya ɗan fara ya zo irin ɗin nan haka, to ya ɗan ja.
To. Mm.
Bai wannan ba dai iya gwiwa dai na wuce shi ruwa.
Kika shiga kogin.
Eh, da daddare na wuce.
Biki ma ji tsoro ba da daddare kika bi kogi?
Ai ba na jin tsoro a lokacin nan. Har a maƙabarta na kwanta ban ji tsoro ba.
A maƙabarta a wannan tafiya ko a baya?
Eh. A wannan tafiyan ne, a na wannan ɗin ne na kwana, ba a na baya ba.
Da kika tafi a hanya?
Eh.
Ba a zo gurin ba amma.
Ba a zo gurin ba.
To mu je zuwa.
Shikenan na miƙe can garin su babanmu ina aka haife ta.
Mm.
To ita ma kakanmu ba ta, to shi kakanmu yana da gida biyu. Sai na wuce can gidan amaryar shi kan ma na ce da shi kar ya faɗa nan gidan kakannin namu, tunda shi tana da matan 'ya'ya da wannan dai suna dai da yawa gidan ta, kuma can gidan amaryar kakar tamu shi ita kaɗai ce, kuma ba za ta iya faɗa ba.
Mm.
Na san ba za ta ce ina can ba. Sai na wuce can, to na sa'a ku a can gidan a gidanta yake. Da na je ne sai yana alwala zai tafi masallaci ana salatu. Sai na sallama, sai ya ce mutum ko aljan? Sai na ce mar baba ne ce. Sai ya ce kewa? Sai na ce wance. Sai ya ce wance, to surukar shi matar ƙanin babanmu sunan mu ɗaya da ita.
Mm.
Sai ya ce ma wancan wane? Sai na ce a'a baba ni ce fa wancan kaza gari kaza.
Mm.
Sai ya ce wancan amarya? Sai na ce mar i. Sai ya ce ƙalau. Ya ce to ai ma ba ma ƙalau zan ce miki ba, kawai shiga. Sai ya kira matar shi sai ya ce gashi gashi. Ta ce ca a daren nan Allah ya rufa asiri. Ta shiga, ta ce to shigo. Na shiga.
Da asuba.
Eh, na je na yi alwala, ita ma ta yi alwala ta yi sallah, ni ma na yi alwala zan yi sallah.
Mm.
Ya je ya dawo, na tsara mar komai yanda ya faru. Ya ce to shikenan, Allah ya rufa asiri zan je. To nan ma ina zaune ina zaune sai da na shafe sati 4 kwana na 30 ba biyu a gidan nan. Ba ma a san inda nake ba.
To ba ma a san eh.
Eh, ba a san inda nake ba. Ai ya ƙi zuwa ya faɗa, an ce kar ka faɗo, in ka faɗo duka na suke. Duk inda aka je aka samo ni sai a raken na faɗa mai, na ce ka ga wancan mata da ken yaya baban mu kenan.
Mm.
Na ce baban mu kuma ta kora. Ya ce to su ya suke so ki yi? Ai sai su wannan sai su ɗau ƙaddara inda dama a zauna, an babu dama a raba auren.
Mm. Mm.
Na ce to sun ƙi, sun ce sai na zauna tun da dai ni na zaɓa.
Mm.
Shikenan ran nan ya je ya faɗo shi ma garinmu, ya ce ai ba za a wannan ba, shi cewa zai a raba auren.
Mm.
Sai yayana ma ya kawo shi a mashin daga can tun daga garin namu.
Mm.
Ya kawo shi, na ce kakka ce in yaya ce zai kawo ka, ka ce mar a'a, kawai ka biya kuɗin ka ka taho, kai ya zo ya ce zai tafi da ni. Shi ya kawo shi, ina jin mashin a lokacin sai gabana ya faɗi ran da kakanmu ya tafi faɗowa.
Mm.
Shikenan da ya dawo sai ya ce ai wani shi ya kawo ni hannan, amma dama ai na ce ba za su taho da ke ba sai za a raba aure. Sai da aka kwana biyu sai ga yayan ya zo da kanshi ya ce to mun zo mu tafi za a raba aure.
Wannan dai ango kin mai sagigiduwa aure.
Shikenan na ce yanzu mu tafi za a raba aure. Na ce ba yaya ni dai in dai ba za a raba auren nan ba zan tafi ba. Ya ce ai raba auren za a yanzu, duk abin da aka sani yanzu ba wanda zai shiga tsakani. Ni ce nan da kaina zan je in sai da inda ma zan je in sai lalan wasu kuɗin su. Na ce to shikenan muka tafi.
A wani kuɗin suka ƙara kashewa?
Eh, ai sun ai kin ga daman da ke an yi zobe dole sai da suka dawo da wannan abubuwan da aka suka yi lissafi abin da suka kakkashe.
Mm.
Daman shi lefe ma ba a taɓa ba, yana ɗakin.
Mm.
Mu da ke ma al'adar garinmu ma in an shigo da lefe gida sai an ɗaura aure. Ba komai za a ɗauka ba, sai dai a ɗau ƙananan kaya haka dai.
Mm. A ɗan
Eh, ni kusan nan ma ina da na ni ma ba amfani nake, ban yi amfani da nasu ba.
Mm.
Ana cewa dai amarya tana sa sabon kaya, ni ƙin sawa ne. Sai ma wannan in ka je gidan ran na za a rako ango shine suna yin wani kaya haka da ake kala guda da komai da komai sabo shine za a kato, shine ma wannan na san na saka.
Mm.
Sai ma kayan sallah duk har shi suka ɗauki, har nawa ma wannan ma ba ma nasu ba ne.
Mm.
Suka ɗauka suka buɗe durowa suka ɗauka. Shikenan sai ya ce a zo za a raba aure. Na muka tafi ina ta bashi haƙuri na yaya ka yi haƙuri.
Mm.
Ni dan Allah bana son shiga bana faɗuwa yake. Ya ce eh ai ba wani abu aka ce ba, cewa aka ki zo a raba auren. Ina zuwa nan ma ya kama duka na. Har ɗaya yayan mu shi ma.
Mm.
Shi ya dake ni, ya dake ni, shi ma ya dake ni.
Mm.
Aka kuma ɗaure ni a tsakar gida a bishiyar gidanmu. Aka ɗaure ni aka ce ba ma inda zan shiga ba, kuma in ma fitsari nake ji na yi a gurin da abin da nake ji na saki a gurin.
To.
Suka hana ni shiga ɗakin kowa, suka hana ni shiga ɗaki haka ko ban ɗaki.
Mm.
Aka ɗaure ni a gurin. Sai da na kwana a gurin nan da ke to sannan lokacin ma zafi ne. Ana dai yin ruwa dai amma kuma irin damunar bata kankama ba.
Mm. To ya kika yi da tsugunnan? A nan ɗin kika yi?
A nan na yi sai da washe gari sai aka bani kayan tunda dama muna da yawa a gidan namu. Sai aka bani kayan wata a cikin ƴan uwana na canza aka ce za a raka ni gida.
Mm.
Da na canza aka raka ni mai kafin ma ya dawo shi har da ya sayo naman kanshi kan akuya. Ko rago ne da ya kawo, yana kawowa na ce mai to bari in je ban ɗaki.
Shi ango?
Shikenan daga zuwa ban ɗaki ne ce kar fa ki gudu, ya ma fito sai ya tsaya ya zaci ta ƙofa ma zan wuce.
Mm.
Ya zo ya tsaya nan bakin ƙofar ban ɗaki, ni ina ciki shi yana wannan.
Mm.
Kawai na dirga sai da na ma wannan to ina bai ma dai ji ba tunda dai da ya ji na san zai iya ma samu na a gurin tunda da na faɗa.
Mm.
Na faɗa ne ba ta daidai ba, na sha wahala.
Kuma baki taɓa jin ciwo?
Na sha wahala dai a wannan faɗa tunda ta ciki na faɗa.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
To.
Ta katanga tunda mai tsayi ce katanga. Shikenan na tsaya na ɗan dai je haka dai na tashi na ɗora sai garin su babanmu nan ma na dosa daji na tafi. Shikenan da na je garin su babanmu sai ban tafi gidan babanmu ba.
Mm.
Wannan dai yayar babanmu tana da surika, sai na tafi can gidan surukarta kwana na 4.
A gidan surukar?
Eh, mijin ma kwana ɗaya, kwana na ɗaya a can.
Lallai kin zagaye gidajen mutane. Wannan aiki ce gida gida ɗin, wannan aikin fi na tsallaka gidaje. Wannan gida gida haka.
Ni na isa in yi ki Anta Asma'u.
Eh to gashi nan kina ta yi. Ko da ke ni yawo na mai dalili ne, ke ko nakin nan ban rasa gane wanda ake yi.
Shikenan. Shikenan muka tafi sai washe gari sai ga mijin nawa da kanshi sai ma kai suka kira waya.
Ya aka yi gane kira na?
Inda ya gane ai to shi mijin yayar tawa sai sun yi musayan namba da mijin yayata wacce na fara zama gidanta.
Mm.
Sai ya kira shi ya ce dan Allah ka ji labarin wance?
Mm.
Sai ya ce eh ya ji, dan ɗazu matar shi ta je gidan take cewa ai kaji kaji yarinyar nan ta kuma dawowa tana gidan wane.
Ta.
Shikenan sai ya faɗi masa sai da daddare sai gashi da abokinsa, ba ma yayan nawa ba ne ba, sai ɗaya abokin nashi ne shi ma kusa da gidanmu yake inda aka haife ni.
Mm. Mm.
Suka zo su tare suka dai ɗan tattauna dai da shi yayan nawa, ya ce to bari in je in ji in za ta zo ku tafi. Suka da ya zo kai sai aka ce in fito, sai na ce ban fitowa, kawai ku je ku yi abin da za ku yi, ni dai ba zan koma ba. Sai da ya zo shi zai ce bari in je in mata faɗa, ya je ya yi min faɗa ce ni fa ba zan tafi da su ba. Aka kula to maza ne ya su ɗauke ni ma a daren nan, wai ma sai a ce sato na akai.
Mm.
Sai ya ce ai duk wannan ya ce sato ki akai ai ba ɓoyayye ba ne ba, sai a je a wannan ce ni dai ba zan tafi ba.
Mm.
Sai matar ta ce kaga tunda dai ta ce ba za ta tafi ba ka bari gobe sai in raka ta. Shikenan sai ya je ya faɗa mamarsu ya ce ai gashi gashi ina gidan shi. Sai Suka raka ni kwana na huɗu ma kai, tunda ina ran kwana ɗaya suka zo su, sai aka daɗa bani na kwana 2.
Mm.
Na ce ina ta kuka, na yi ina kuka, duk abin da aka bani ƙici, na ce ni ba zan ce ba tunda dai an ce raka ni za a yi. Sai na samu kwana 4 dai a haka. Sai ranar sai yayar baban mu suka zo suka raka ni da rana. Suna tafi, muna tafi a ƙafa ma muka je, suna mun faɗa, muna tafi suna yawan faɗa, suna cewa ki yi haƙuri, kin ga duk abin da muke miki ba dan muna ƙin ki ba ne, mu ma muna son ki, amma dai tunda dai kowa auren nan dai shine dai gatan shi, ke ma tunda an miki ki yi haƙuri ki zauna.
Mm.
Suna taimun dai muka tafi, sai ma ba ma su doshi gidanmu ba, can gidan mijin suka kai ni, tunda dai daman shi ya zo da kanshi.
Mm.
Da suka kai ni sai suka shiga can gaban unguwar mu ana sai da abin igiya, suka tafi sayowa.
Mm.
Kafin su da ai na riga su juya.
Kafin su dasu?
Eh.
Ka gaskiya nan kin wahal da mutane. Har kin ƙara guduwa.
Wallahi kafin su da. Eh.
To su me yasa su tafi da ke can ɗan ba? Suka bar ki. Ai kamata dama a cikin wannan ɗakin ya kamata a ƙulle ki da a miki wannan ɗaurewa.
A'a, wallahi ba a yi ba tunda ai rana ce an ta zama ya za a yi da rana. Shikenan suna wannan ana dai raka su dai haka, an raka su ma mashi an zo an yi min faɗa, suka ce ai ba ta ji wanta dai irin dai haka dai aka dai tattafi an tattara a lango, tunda ina da ƴan uwa a gida.
Mm.
Aka tattara sai suka raka su, sun raka su suka ce mu gari ma za mu shiga can mu je mu sayo wannan. Sun tafi ai kafin ma su abi ni na wuce.
Ina kika gudu kuma nan?
Can garin na kuma komawa. To wani haka mai ƙiba ma shine ma har na yi sanadin ya ɗan ji ciwo. Na gudu suna cewa ku kama mu, ku taro ta, ku taro ta. Sai ya taso ya zo zai kama ni, eh ya zo ya kama ni, sai na zille haka na yi ƙasa sai ya faɗi.
Shi mai ƙiba.
Shine sanadin karyewar shi.
Shi kuma ya faɗi. Shi mutumin?
Eh.
Inna lillahi kika jaza masa.
Wallahi ya karye. Na ci gaba da gudu.
Me ya ja haka ne?
Sai na ƙi bin gona, kowa ana ku kamo ta, in kafin mutum ma ya ankara ya ji mai ake cewa ai ni na yi nisa na gudu.
Kin ƙara gudu.
Shikenan sai na kuma koma can garin ƙanwar babanmu ina na je ina na yi kwana 2 aka rako ni.
Mm.
Sai na koma can. Na koma can ita ma na yi kwana 2 ta ce za ta rako ni, sai na ce mata da kaina zan taho.
Mm.
Da na tafi sai na yi wani na koma na yi na tafi can wani garin, sai na tafi ma kai wurin yayata wacce muke uwa ɗaya da ita.
Mm. Na gane.
Da na koma to ita ma ta ce za ta raka ni, sai na tafi na ce mata to ni gida zan tafi ma yau.
Mm.
Gurin baban mu zan tafi, ta ce in bari sai gobe tunda yau bata tambayi mijinta ba. Na ce mata a'a ni ai yau tunda na ƙudura yau zan tafi.
Sai ku tafi tare.
Ashe to daman ba gida zan yi ba. Sai na tafi can gaban garin su suma.
Mm.
Na tafi to sai na haɗu da wani mai mashin, sai ya ce mun tafiya ce, sai na ce ma i a sannan na gaji. Na gaji da gantal, na ce ma i tafiya ce amma ba ni da kuɗi ba, Allah ka rage min hanya. Ya ɗauke ni dai haka mu dai muna tafe, ya ce wanne gari za ki? Sai na ce to ni wanne gari ma zan ce? Ya ce a'a kamar ya wanne gari za ki je?
Wani gari taɓe
Ba ki san ma inda za ki je ba. Sai na ce ma i wallahi ni kaji kaji kaji. Sai ya ce a'a a wannan yawon ƙi kike yi? Na ce mar i. Sai ya kai ni wani gari, sai ya ce to abin da zan baki shawara ki koma gida. Na ce mar ni gaskiya in na koma gidan nan duka na ake yi kuma a ce sai na koma gidan mijin.
Mm. Mm.
Ya ce to dai haka dai za ki koma gida to. Sai da ce to sauke ni a nan garin. Da muka je wani gari na ce akwai wani gidan babana in shiga dan ya sauke ni tunda dai na ji ya ce sai na koma gida.
Mm.
Ya sauke ni a nan garin, na je na yi ni ina ganta la'a, na bi wannan titi, na bi wannan titi, na ga dai to dare zai mun, sai na juyo.
A garin.
Da na dawo sai na dawo can gidan yayata, ta ce a'a ya na ganki kin dawo? Sai na ce mata ai ban je ba.
Mm.
Ba gida na je ba, kin ji gari kaza na je. Shine kuma na dawo tunda ni ban san kowa ba a garin. Na ga kuma garin haka dai suna dai da Fulani, kuma ina tsoron Fulani.
Mm.
Akwai ma haka dai yare da dai abubuwa dai masu abin tsoro.
Mm.
Ina da tsoro kuma amma a lokacin nan bana jin tsoron. Amma da na je garin kawai sai na ji garin bai kwanta min ba. Sai na ƙi zama, sai na dawo gida. Na dawo can garin yayar tamu. Washe gari ta kintsa ko muka taho nan gidan babanmu.
Mm.
Ina zuwa ta ce ba zan shiga ba. Ta ja ni muka shiga. Babanmu ta dake ni, ta dake ni. Mijinta ya dawo. Sai ana duka na ma kai sai ga mijin babanmu ya dawo.
Mm.
Sai ya ce ya kama mata faɗa, ta neman faɗa, neman faɗa. Ta ce to ai duka ba zai magani ba. Kawai dai a'a to ba sai da muka ce mata kar ta koma ba, ta ce sai ta koma. Ya ce to ai hannunka dai ba zai riɓe ka yayi ka jefar ba.
Ta. Mm.
Ta ce a'a wani eh ce wani hannun in ya riɓe gwanda da wannan azabar gwanda dai ka jefar da shi.
In ji mijin maman. Mm. Mm.
Ya mata dai faɗa, ta ƙyale ni shikenan. Da na ta ce ita ba ta gaji da ma wannan zirga-zirga a garin ba ta zuwa. Sai da ma suka gaji dan kansu suka zo su daga garinmu.
Su kansu.
Eh sai aka zo nema na, sai aka tadda ni. To nan ma sai aka kuma cewa ai to dama ita ce ma ta hana ni zama. Tunda dai gashi nan har ta bar ni yau sati nawa ana nema na.
To.
Ce to na gaji ni ma da kai ta ɗin dawo ai da wahala. Kuma a ƙafa suke zuwa su in sun tashi ba su hawa ma abin hawa. Ƙafa za su raka ni. Shikenan Sai da aka zo nema na, sai ta ba da ni, ta ce ita wallahi ba inda za ta je, ta ɗin mu je duk abin da yake faruwa, tunda dama ita amarya bata hau doki ba ta ɗaukar kaya, tunda lokacin da aka mai da auren ba a bata ko sisi ba. Mu je duk abin da yake ɗakin, in ma duka suka ce ma kayan ɗakin ma kuɗin ya fi haka ma, a je a sayar a ba su kuɗin su. Eh, shikenan muka taho muka dawo nan gidanmu. Da muka dawo su kuma babana ya ce ina son shi, ai ba a raba auren nan.
To.
Ya ce za a raba auren nan, shikenan aka maida ni gida nan ma. Da aka mayar ni sai na koma nan yawon kwana, amma dai ban koma nan ba, sai na koma akwai wata tsohuwa ba ta gani, sai nake zuwa gidanta nake kwana.
To ma sauraro, mu dai muna ganin lokaci, haka kuma za mu tattara mu haɗa ina mu ina mu tsaya, sai dai a shiri na gaba. A dakace mu a shiri na gaba.